Ga ma'ana masu tizge rai daga cikin kafin, shi ne annazi'at, masu tizgar rai daga cikin kafin. A wannan suna suratul nazi'at shine sunan da ta fi shuhura da shi. Kuma duk ita wannan sura an kira ta da wani sunaye guda biyar, kuma kowane suna da aka kira wata da shi an kira ta ne saboda wannan sura ita ce ta kaɗaita da wannan kalma. Ma'ana wasu kalmomi ne da ba za ka same su a wasu surori ba sai a wannan sura. To sai ake kiran surar da ita. Daga ciki akwai annazi'at, wanda shi ne yafi yawa, mafiya yawan dawawin na musulunci daga masahif, hadisai, tafsirai, inda wannan suna suke kiranta suratul nazi'at. Wasu kuma suna kiranta suratu wan nazi'at, ma'ana suna karawa da wawu, suratu wan nazi'at. Suna na biyu shine suratu sahira, sahira, fa idahum bisahira. Shi ma an kira wasu kira ta da wannan suna saboda wannan ita ce ta kaɗaita da wannan kalma. Ana kiranta kuma, an kira ta suratul tamma, suratul tamma, shi ma saboda kalmar da ta zo a cikin wannan sura. Suna na biyar wanda bai shuhura ba shine suratul falmudabbirat. Shi ma an kira, wasu daga cikin malamai sun kira ta da wannan suna. Dukkanin sunan da ake kiranta suna kalmomi ne da suka zo a cikin wannan sura, sai ake kiran surar da wannan kalma domin bambance ta da watanta. Sura ce makiya bisa haɗuwar malamai, ita ce sura ta 81 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan suratul Naba'i, sannan aka saukar da ita bayan ta kuma aka saukar da suratul Infitar. Tana da ayoyi guda 45 a wajen jamhur na garuruwan musulunci, na malaman garuruwan musulunci, ma'ana mutanen Makka da Madina da Sham da Basra, duk suka ce guraben ayoyinta guda 45. A wajen mutanen Kufa guraben ayoyinta guda 46 ne, ma'ana an samu guri ɗaya. Kuma ƙa'idar fasilarta shine kuma, ma'ana tana ƙarewa da a babba ko munjaye ko alif. Ayoyi da wannan harma suke ƙarewa. Tana da kalmomi 179, tana da harufa 753. Jigon abin da sura take magana, tana magana ne akan alkiyama
Allahu Akbar.
da tsanance-tsanancenta da firgici na wannan rana. Bayan bayanin alkiyama sai kuma makomar masu tsoron Allah da kuma makomar masu fanɗarewa Allah. Da farko sura ta fara da rantsuwa da mala'iku, mala'iku masu ɗaukar ran bayi. Suna ɗaukar ran muminai, suna kuma ɗaukar ran mujrimai. Kowanne da irin salon cire ran nasa da ake yi. Sannan sai magana da sai rantsuwa da wasu mala'iku wanda suke tafi da wasu al'amura na halitta da umarnin Allah. Shine wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, wasabihati sabha, wasabiqati sabqa, falmudabbirati amra. Sannan sura ta yi bayani game da mushrikai waɗanda suke ƙaryata ranar alkiyama da cewa idan mutum ya tashi, in mutum ya mutu, Allah ba zai tashe shi ba. Allah ta'ala sai ya suranta mana halayensu A wannan rana ta alkiyama, in alkiyama ta zo, yaya za su tsinci kansu? To Allah sai faɗa mana irin halin da za su tsinci kansu a wannan rana. Qulubu yawma idin wajifa absaruha khashi'a. Kamar mutum ne ya zo ya karya, a zo a kure shi, za ga yayi zuru zuru ko suna ce ko a wannan rana zukatansu za su kasance mai ban tsoro, tana jin tsoro, kuma idanuwansu kuma a ƙasƙance saboda tsananin tsananin jin kunya. Bayan a duniya kuma suna cewa ya kulu na inna lamarduduna. Suna kasan mutum ne idan aka kure shi za a ga yi ƙarya ko ya yi rashin gaskiya, aka zo aka bayyana rashin gaskiya sai a kure shi, za ga yanayinsa yadda yake. To su ma haka za su tashi ran tashin alkiyama. Abin da suke karyatawa gashi ya zo ya a riske su, kuma lamari ne da babu damar gyarawa, kuskure ne wanda babu dama a gyara shi. Sannan sura kuma ta yi bayanin Fir'auna wanda ya da abin rububiyya, wanda ya kai ƙololuwa wajen aikata ba daidai ba. Allah ta'ala ya karya shi, ya halakar da shi da jama'arsa. Da kuma Allah ya kawo domin mutanen Makka su tsoraci haka, hakan ya zama hakurtarwa ce ga manzon Allah, sannan kuma tsoratarwa ce ga masu saba masa. Hal ataka hadisu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha wa qul hal laka ila an tazakka. Sannan sura kuma ta bayanin da a fanɗarewa mutanen Makka da girman kansu a bisa ƙin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya tunatar da su da cewa su fa su ne mafi rauni a cikin halittar ɗan adam, yana da rauni a cikin halittar, cewa halittar sama ta fi tsananin ƙarfi a kan halittar ɗan adam, amma ɗan adam duk da rauninsa ga shi sai kafin taurin kai da fanɗarewa mahaliccinsa. Sannan sura kuma a ƙarshe ta bayanin akan wayo shi da nan tashin alkiyama, saboda mushrikai ne suke wannan tambaya. To in dai har gaske ne za a yi alkiyama, to yaushe ne ranar tashi? To shi ne Allah yake cewa yas'alunaka 'an as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min